Tunda Arewa na son Davido, wallahi sai na fara waƙar iskanci, cewar G-Fresh. Zagin Isa Pantami da Naja'atu Muhammad ta yi ya zamo masifa. Labari da ɗumi-ɗumi, G-Fresh Kano State Material ya fito ya bugi ƙirji inda ya ce to tunda Arewa na gayyato 'yan iskan international level, wato irin su Davido, to wallahi zai koma yin waƙar iskanci. Kowa dai ya san cewa irin waƙoƙin da su Davido suke yi ana yin baɗala da sauran abubuwan da ba su kamata ba. Amma duk da haka a haka mutanenmu na Arewa, musamman jihar Kano, suka dage suka ci kashe kusan biliyan 1 da miliyan 500 suka kira Davido. To shi sa G-Fresh ya ce shi ma fa wallahi zai fara waƙar iskanci, wataƙila a wannan ne zai sanu, shi ma a biya sa wannan kuɗi ya zo shigo ko kuma ya zo taro. To dai tun a farko dai Soja Boy shine ya fara kawo wannan magana, inda wasu ke ganin cewa bai kamata ba. To amma ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku bayanan da G-Fresh ɗin ya yi, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ta mini wai maganan Davido ya shigo Kano, ina ruwana da Davido? Ina ruwana? Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Babu ruwana. Bayan da za a yi ni a matsayina na Hausa Fulani Bayarabe ya so ni. Ba kuma yanda za a yi so Bayarabe. Bayarabe ni a matsayina na Hausa Fulani ba, G-Fresh Alamin, the Kano State Material, ni ba zan taɓa son Bayarabe ba saboda na san baya so na. Na san baya so na, na zauna da su, deep down ba sa son mu. So Bayarabe bai isa ba. Wai abin da yana ban mamaki, wai da wai matanmu na Hausawa, wai wasu wanda kana ganin wai wasu mata ne masu mutunci, wanda kamar suna irin yo wai harkar shan kanshi to our Arewa celebrity, zaka ga wai mace tana forming ita babban mace, kana lafiya lafiya lau wallahi, amma wai sai ga suna bin Davido da gudu, sai ga Davido, Davido, Davido. Wallahi tallahi za su ci umarin uwarsu. Shi wanda ya yi wannan kudinsa ne, ni babu ruwana. Yawa, kudinsu ne, ni babu, ba kansu nake magana ba. Kudinsu ne su da suka kashe wa Davido kuɗi. Amma unfortunately a ce mawaƙan Arewa ana ba a wannan show ɗin, mawaƙa da ake kirawa ana ba su miliyan 1 500,000, miliyan 1 500,000, suna nagode. Davido miliyan 40 ma ana roƙon shi, ana roƙon Davido over 40 million to bring Davido to Kano. To tunda haka ne za ku ga iskanci, za ku ga iskanci. Ba dan iska kunnen Davido ba huje yake ba. Yanzu ni na kunne na huje ni saboda Hausa Fulani ne, za ku ce min ni dan iska ne ko? To wallahi za ku ga waƙar iskanci. Akwai waƙar da za mu yan comment section ku za ku ma faɗi sunanta. Wallahi na yi waƙar iskanci. Wallahi ban taɓa yin waƙar iskanci ba ko? To wallahi sai na fara. Wallahi tsindir mata za su. Wallahi sai na yadda Davido suke "Yeah, give me the money, yeah." Shi da Olamide, na rantse da Allah ni ma sai na yi waƙa tsindir da mata da dan pant. Wallahi sai na yi this time ba, wallahi sai na yi. So za ku ce na gaya muku. In ba haka ba, maganar Soja Boy ai shine magana ai. Maganar da Soja Boy ya kawo shine magana. Mawaƙanmu na Arewa ba ku da aji, ba aji, ba kuɗi. Davido mai Davido ya kiyaye wai ina ruwa ni da wani Davido? Ni wani Davido ba shi da abin da zai ban. Duk abin da ya ci shi ina ci. Don uban shi a zaune ne ai bai sai ci naman zabo guda 30 ba ko? To bai ce ci zabo guda 30 ba. Haka duk abin da ya ci wallahi zan iya ci. Da ya fi ni kuɗi yo, amma dai in ya fi ni kuɗi da gaske ya tafi da kuɗin lahira. To ni ba ruwa da wani Davido, amma abin da yake mana zafi a nan shine mawaƙanmu na Arewa ba su da value, ba a biyan su, ba a biyan su. Wallahi sai mun kai ni da Soja Boy ma za mu yi waƙar. Ni ban san wani Davido ba saboda bai rabe ne. Yawa baya so na, bana kuma san. Kun ce ana shari'ar musulunci a Kano ba? To a Kanan ake kawo babban dan iska. Kun ga dama kunne na huje yake ko? To yanzu gashi na kunne na na daɗe, na kai shekara 2 ban sa dan kunna a kunne na ba. To yanzu na dawo. Yau tunda yan iskan aka fi so, zan dawo dan tantagariyar iskanci na zai ƙara daga matsayin digiri 16 zuwa digiri 850. Bari in gaya muku, ba garin Kano din ba ne? Eh, in wani garin ne ma ya ce a ai ba garin Kanan ne, kuma wanda suka kashe kuɗin nan Hausa Fulani ne. Alhaji, Alhaji, don't look down. Kai Soja Boy, God bless you. God bless Soja Boy. Wallahi Soja Boy sai kai gwamna. Wallahi sai Soja Boy yayi gwamna a Sokoto. Tunda Soja Boy shi iya kawo wannan motion din ya tankwara mutanen Arewa da shi, har yanzu ana zagin Soja Boy akan irin wannan abin. Look at this, look at this nonsense.
Look at this nonsense. Look at this nonsense. Na hawa live shekaran jiya aka kira ni. Wai in zo ai collabo da Davido. Na ce nawa za a bani? Lokacin na kusa hawa live. Na suna wai eh ai ka zo. Suna nema wai su nuna wai Davido ɗin gaban ko zai taimaka. Davido ɗin banza. Ni na ruwa da wani Davido. Wallahi in zai wuce sau 1000 ba ruwa. Ina ruwa da Davido. I'm a famous celebrity on my own. Ko mutum 10 ne suke so na, alhamdulillah. Ko mutum 10 ne, ballantana ma ƙarya ce. Duk duniya ɗan bura uban nan kai ya sa. Kano State Material G Fresh Alamin ɗan bura uban nan kai ya sa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine zagin Isa Pantami da Naja'atu Muhammad ta yi ya zamo mata masifa. A halin yanzu dai ko ina ka zaga, lungu da saƙo, zagin matan nan kawai ake ganin yadda ta yi wa Isa Ali Pantami ɓalo-ɓalo, ta ce bayi da mutunci sannan kuma yana fantama ƙarya. Lallai wannan mata dai a hiranta da Ali Jita ta bayyana hakan, wanda a halin yanzu ake ta cakwakiya sannan kuma ake ta rikici a social media. To lallai wasu abubuwan fa mutane da dama ya kamata ku fahimta, domin kuwa akwai abubuwan da ba a son a dinga yin maganarsu a social media, musamman na magana ka ce wani maƙaryaci ko kuma ka kira sunan mutum ƙarara ka faɗi wani abu mara kyau a kan shi, wanda hakan ka iya zuwa ya dawo maka matsala. To a halin yanzu dai masoyan Isa Ali Pantami sun fara fitowa suna mayar da martani masu zafi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane wa idonku.
Wato Hajiya Naja'atu ko bata taɓa hirar da ta zuban mata da mutunci ba irin hirar da ta yi da Ali Jita. Musamman inda ta yi magana cewar Pantami maƙaryaci ne. Wato mutane sun fara fahimtar cewa duka wancan abubuwan da ta yi a baya ba wai tana yi ba ne don matsalar da ke addabar al'ummar Arewa. Ba wai tana yi ba ne don tana jin zafin abin a ranta, a'a. Sai don tana yi ne ita ma don neman dama. Domin inda Hajiya Naja'atu na baƙin cikin abubuwan da ke faruwa a Najeriya a harkar siyasa, da ta goyi bayan Pantami na yunƙurin shi na shiga siyasa. Domin rashin malamai a cikin harkar siyasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke wahalar da al'umma a arewacin Najeriya. Domin kudancin Najeriya pastors suna shiga siyasa kuma ba sa fuskantar wannan abubuwan. Saboda me? Saboda sun yadda cewar pastors su mutane ne wanda suke wa'azi, mutane ne wanda suke kira da abu Allah. Sannan kuma sun shiga siyasa, dole za su kwatanta fiye da 'yan siyasan da ba malamai ba. Amma yau ga Hajiya Naja'atu tana kiran Pantami da maƙaryaci kawai, dalili kuwa saboda ya yi yunƙurin shiga siyasa domin kawo ɗauki wa al'ummar yankinsa na Gombe. Wannan shine. Amma inda ADC ya tafi, jam'iyyar da suke, da ba mamaki sai dai a ji tana yaban shi. So tambayar da muke yi, shin Hajiya Naja'atu, dama duk wancan abubuwan da kike yi a baya kina yi ne don baƙin cikin abubuwan da ke faruwa da talakawa, ko kuma kina yi ne don neman wata gaba ke ma? Don haka Hajiya Naja'atu, wallahi abun nan da kika yi ya zubar miki da mutunci. Mutane sun fara dawowa daga rakiyarki. Inda son samu ne ki fito ki janye kalamanki akan Sheikh Isa Ali Pantami, da ya fi miki kwanciyar hankali. Allah sa mu dace.
Asali birthday nan ba ajandan bawan Allah nan ba ne, kuma wallahi ya cimma burinsa a ajandansa. Saboda abin na ta ɗaure mutane kai, ya za a yi mutum ya cire zunzurutun kuɗi haka ya haɗa ma yaransa masu albarka birthday? To bari zan gaya muku menene asalin abin da ya sa ya yi wannan. Wata strategies ne ya yi amfani da shi wanda ake ce ma brand awareness da marketing. Wannan strategies ɗin shine da ya zo ya zauna ya ga cewa yana da kamfani da ake ce mata Complete Corner, kuma yana ta sake kuɗi a mai talla kuma ba ta tafiya. Irin tallan ba ta karaɗewa yadda yake, saboda irin su Ali Nuhu masu waye duk sun mai talla. To amma yanzu yana so ya abu guda ɗaya wanda zai girgiza mutane, kowa ya fara dubi neman shi online, ya fara searching ɗin shi, kowa ya fara posting ɗin shi. The easiest way, sai ce to bari ya ɗauko 'ya'yansa masu albarka ya haɗa musu birthday lokacin da shekarunsu ya kai birthday ɗin. Da ya zo sai ya tashi sai ya cire zunzurutun 1 billion. To yanzu mutum zai yi tunani, ah, ya za a yi ce kuma ya cire 1 billion? In ka san marketing da brand awareness nawa yake ci, akwai masu cire sama da biliyan 6, biliyan har 10, amma wallahi ba lallai ba ne samu irin Coverage ɗin da suke so. To kawai da ya tashi sai cire biliyan 1, yana cire biliyan 1 ɗin nan, sai da ya tashi sai je kudu. To yana so kudu su san shi, sai je ɗauko Davido. Da ya ɗauko Davido, kaga ya gama da kudu kenan. Ya zo na arewa, ya ɗauko 'yan artist ɗinmu, kuma sai yi ta a ran arewa. To jama'a, tun da ya tallata kuma ga sallah ya zo, mu je mu mai siyayya. Ai ba wani abu yayi ba, wani laifi yayi ba. Kasuwanci na buƙatan talla. Kuma yaransa Allah ya musu albarka, Allah ya raya su.